ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa, bayan wani lokaci da aka samu na hutu da muka ɗauka, to Allah kuma ya nuna mana dawowan bakin wannan darasi namu. To insha Allahu, kamar yadda sanarwa ya gabata, za mu yi darasi ne game da abin da ya shafi shiri domin tarban watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na musamman. Watan Ramadan wata ne da Allah ke ba da dama wa masu rabo su rabauta. Idan har mutum ya gagara rabauta a watan Ramadan, to ba wani watan da zai iya rabauta a cikinsa. Da yawa cikin magabata, watanni kafin Ramadan sukan nace wajen roƙon Allah da ya riskar da su watan Ramadan. Sannan bayan Ramadan ya shuɗe, sukan ɗauki watanni suna roƙon Allah ya karɓa musu ibadun da suka yi a watan Ramadan. Domin idan mutum ya dace da alkhairan da ke cikin watan Ramadan, to ya isa tudun mun tsira. Watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware shi na musamman domin gara wa bayi. Wata ne na musamman da Allah ya ware don zallan jin kai a cikin wannan watan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Allah wadaran wadda Ramadan ya shiga har ya fita bai dace ba. Domin wata ne da Allah ke sassauta komai, ke sauƙaƙe komai, kuma ke saukar da dace a cikin wannan watan. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu a kai shine amfani da dama. Wato duk matsalar da kaga ɗan adam ya samu a rayuwa, duniya ce ko lahira, mafi girman abin da ke jefa shi a matsalar shine rashin amfani da damarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ja hankalin al'ummarsa kan amfani da damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba su a rayuwa. Wataran ya ajiye wani bawan Allah yana mishi wa'azi. Annabi ya ce mishi, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Annabi ya ce, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Haka waɗannan abubuwa suke kiliya a rayuwa. Idan ka gamu da wannan, to nan gaba kuma za ka gamu da wannan. Annabi ya ce, to duk lokacin da ka haɗu da damar, ka yi amfani da ita kafin rashin damar ta cin maka. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa biyar, sallallahu alaihi wasallam, ka ribace su, ka ganimance su. Annabi ya ce kafin kishiyoyinsu guda biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik. Annabi ya ce rayuwarka kafin mutuwa.
Duk abin da kake buƙata ka yi duniya da lahira, jarin shine rayuwar. Idan lecturing kake yi, in ka mutu ai ya kare. In albashi kake karɓa, in ka mutu ai ya kare. Duk abin da za ka yi a rayuwa, alkhairi ne ko sharri, ita dai rayuwar nan ita ce babban jari. Daga ran da ba ita, wannan abun ya tsaya. Annabi ya ce to ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Annabi ya ce sihataka qabla sakamik. Ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Kullum muna maimaitawa, wannan asibiti da yake bayanmu da kake gani, akwai wanda yake kwance a asibitin ya fi wata 3 ko bakin gate bai taka ba, yana ciki. Kai duk inda kake so ka je za ka je. Wataƙila yadda kake zirga-zirganka, shi ma da haka yake zirga-zirgansa. Annabi ya ce ka mori lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka yi amfani da dama ta lafiya, annabi ya ce, kafin rashin lafiya. Shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka yi amfani da dama na samartaka, ƙuruciya da kake da shi, annabi ya ce kafin tsufa ya cin maka. Akwai abubuwa da dama wadda in shekaru sun shigo, to wayon mutum ya ƙare. Shi yasa daga ran da aka ce maka babanka ya yi ritaya, to wayonsa ya ƙare. Yanzu ko ce mishi kai kana zuwa, yana jira ka zo. In kuna magana yana jira. Duk damammakin a lokacin kaso mafi yawa duka sun tafi. Yanzu kuma sai ku abin da kuka yi. Ƙuruciyarka, ƙarfinka, duk damar da kake so ka yi amfani da ita a yanzu kana da shi. Ka yi karatu, kowane irin karatu kake so ka yi. Ka sa lafiyarka da ƙarfinka a duk abin da kake so ka saka. Akwai lokacin da ba zai yiwu ba. Faragaka qabla shugulik. Annabi ya ce ka yi amfani da faraga, dama na lokaci, annabi ya ce kafin abubuwa su dabaibaye ka. Akwai lokacin da kana so ka yi abin da za ka yin, amma abubuwa sun sha kanka, ba zai yiwu ba. To tun ba su sha kanka ba, ka yi amfani da damarka. Ginaka qabla faqrik. Annabi ya ce wadatarka kafin rashin wadata. Da yawa wurare a cikin Alkur'ani za ka ga mutane a gaba ga Allah suna ta roƙon damammaki. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na.
ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إن
Tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da za ka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, abasarna wa sami'ina. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji. Duk abin da ake gaya mana, Allah yau mun ji, Allah yau mun gani. Farji'ina na amal salihan. Allah ka mai da mu, ka sake ba mu dama, za mu yi kyakkyawan aiki. Inna muqinun. Allah muna da yaƙini. Za a ba su damar? Kaga wannan maganganun duka na rashin amfani da waccar damar ce, yanzu suna nema a sake ba su dama. To irin waɗannan ayoyin suna nan da yawa a Ƙur'ani. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا.
Allah ya ce ranar da azzalimi zai sanya hannayensa biyu a baki ranar alkiyama ya ciza. Ka san nadamar duniya hannu ɗaya ake sawa a baki kuma yatsa ɗaya a ciza. To na lahira hannaye biyu ake sa a ciza.
Ya kulu, zai ce, ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, nadama ta kai tona, ina ma da hanyar manzon Allah nabi, ina ma da sunna nabi. Wallahi duk ɗan bidi'a sai yayi wannan da na sani. Duk wanda ya kafirce ma Allah, ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi sai yayi wannan nadamar. Ya wailata laitani lam attakid fulanan khalila, zai ce kai tona nadama ta, ina ma da ban riƙiwa ne a matsayin majibanci masoyi ba, laqad adallani an dhikri ba'da irja'ani, gashi ya ɓadda ni daga tafarki bayan gaskiya ta zo mini. Duk waɗannan nadama ba za su yi amfani wa bawa ba. To ka yi amfani da damarka, ka yi amfani da damarka. Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda muka yi Ramadana tare da su bara, wadda yanzu ƙashinsu ya yi fari a kabari. Amin. Watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne mai albarka. Yadda kaga Allah ya ambaci Alkur'ani ko, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab.
ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun, wani irin littafi ne gagarbadau mai albarka, anzalnahu ilayka mubarakun, wadda muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Shi yasa duk wanda yayi alaka da Alqur'ani zai yi albarka, saboda littafi ne mai albarka. Kamar harami ne, ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan.
وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Inna awwala baitin wudi'a, Allah ya ajiye a bayan ƙasa don bayi su kaɗaita shi da bauta, lallazi bi Bakkata, shine wanda yake Makkan nan, ba ɗakin Ka'aba ba. Mubarakan, Allah ya ce ɗaki ne mai albarka, waje ne mai albarka. Alaƙa da harami yakan ƙara wa mutum albarka. To haka watan Ramadan wata ne mai albarka. Da Allah ya zo magana akan saukar da Alƙur'ani da ya yi a watan Ramadan a daren Lailatul Qadari, sai ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Watan Ramadan wata ne mai albarka. Alaƙar ka da Ramadan alaƙa ce da rayuwarka za ta yi albarka duniya da lahira, duniya da lahira. Wata ne mai albarka. Yana daga cikin albarkan watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, Annabi ya ce idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, kana zaune sai ka ji an ga wata, an ga wata, an ga wata. La haula wala quwwata illa billah. Idan farashi za a yi, duniya bata isa ta sayi shiganka watan Ramadan ba, kawai sai dai rahama na Allah. Amma farashi cewa ka biya a ja kwananka zuwa watan Ramadan, in za ka ba da duniya da abin da ke ciki bai kai a ja kwanakinka da shi ka shiga watan Ramadan ba, kawai sai dai rahamar Allah. Annabi ya ce idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, idan daren farko ya shigo na watan, an ga wata, ba Ramadan ya shigo ba, to kaga azumi fa sai da asuba tukunna a ɗauka. To wannan dare na farko na watan Ramadan na shiga, Annabi ya ce suffidati shayatinu wa maradatul jin, za a kama dukkan shaidanu Da kangararrun aljanu da suke taka rawa wajen batar da bayin Allah, Annabi ya ce duka za a kama su a ɗaure. Kenan dama a sake suke ko? Daren farko na Ramadan, daren farko na Ramadan ana kama dukkan shaidanu da suke addaban bayin Allah a ɗaure su. To kai idan baka zan mutumin kirki a lokacin ba, sai an sake su ne zaka zan mutumin kirki? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yukfar la. Annabi ya ce Allah wadaran mutumin da Ramadan ya shigo har Ramadan ya fita bai samu afuwa da gafaran Allah ba. Ya nuna ba mai rabo ba ne. Abu na farko, suffidati shayatinu wa maradatul jin, za a kama shaidanu da kangararrun aljanu da suke batar da jama'a a ɗaure su. Annabi ya ce wa gulliqat abwabun nar. Annabi ce za a kama ƙofofin wuta duka a kule, falam yuftah minha babun. Annabi ce ba za a buɗe wata ƙofa ba har ƙarshen watan Ramadan. Za a kama ƙofofin wuta duka a kule. Kenan ya nuna maka dama wuta a buɗe suke. Daga inda aka ce Ramadan ya shiga, yau an ga watan Ramadan, to a wannan dare Ubangiji zai sa a kama ƙofofin wuta duka a kule. Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna, falam yuglaq minha babun, kuma ba za a sake kule wata ƙofa ba har kuma sai Ramadan ya fita. Saƙon da ke ciki shine a Ramadan Allah harkar rahama kawai yake yi da bayi. Wuta a kule take, ai ka gane saƙon? A kule take, hada-hada na wuta ba a yinsa a Ramadan, sai wadda ya je ya buɗe da kansa ya shiga. Jama'a mun fahimta? Kamar gidan mai ne, Malam Muhammad, ko akwai mai a gidan, in an kule gidan mai, ai ana gaya ma ba na sayarwa ba ne. Wutan akwai ta, to amma an kule. Jama'a mun fahimta? Ƙofofin aljanna duka an buɗe. Shi yasa Ramadan rahamar Allah ɗibi da kanka ne. A Ramadan ɗibi da kanka ne. Ƙofar aljannan an buɗe, tunda aka ce an buɗe ai ka gane. Kuma falam yuglaq minha babun, ba za a kulle wata ƙofa ba sai ran da kuma aka ce ga watan Shawwal ya kama. Wannan duka na daga cikin albarkan watan Ramadan. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan damammaki. Wa yunadi munadin, Annabi ya ce Allah zai sanya wani mai shela ya shelanta, ya baki alkhair aqbil. Zai ce ya kai mai neman alkhairi, damuwarka aljanna, rahama, gafara, yaya za a yi ka riski alkhairan duniya da lahira? Zai ce aqbil, fiskanto ga lokaci yayi. Wa ya baki ya sharri aksir, ya mai fafutukan sharri, ka shiga nan ka fita nan, ka shiga nan ka fita nan cikin ayyukan sharri. Wannan mala'ika zai ce ka takaita makanka. Me yasa? Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla laila. Allah yana da daren Ramadana har ƙarshen watan Ramadan. Duk dare daga ran da aka ce an ga wata, an ga wata, a daren Allah zai ware waɗansu dubbai na bayi wadda ba wadda ya san iya adadinsu in ba Allah ba. Allah zai yanta su daga wuta, su an sallame su, an sallame su. Wannan sallaman kuma an yi shi ne alfarman watan Ramadan. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗansu ‘yantattu da yake ‘yanta su daga wuta Wa zalika fi kulli lailatin, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan ana yanta adadin waɗannan bayin daga azabar Allah. Jama'a, mun fahimta? Saboda.